Ga Maibiredi TV, Maibiredi TV, ga Maibiredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Maibiredi TV.
Gagara gasa online TV, Maibiredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Mu barkan mu da warhaka. A halin yanzu muna a wannan hili da ke bayan masallacin 'Yar Dole da ke garin Gusau, inda kowace shekara al'ada Hilani kan zo su taru a wannan hili domin yin wasannin sallah, wanda a wannan wuri sukan yi wasanni da suka haɗa da sharu, shaɗi da sauran wasanni. Wanda yanzu za mu shiga cikin wannan hili domin tattaunawa da wasu daga cikin waɗannan Hilani domin jin irin yadda ma kansu yake haɗe, yadda ƙila zai kasance duk shekara sukan taru a wannan hili domin waɗannan wasanni, da kuma al'ada mi wannan wasanni suke nufi. Wa? Mu komo daga nan ne. Ina gaisuwa. Zaza. Bari nan nan.
Kai, kai jan. Kai.
Yusuf Bello.
To ga ka na ganka a wannan wuri. Mene ne ke gudana a wannan hili?
Wannan hili hilin wasa ne irin namu na al'adu Hausa.
To ganin cewa wannan wuri an tara mutane, kusan in ce kusan duk Hillani ne a wannan wuri. Me ake yi a wannan wuri?
Wasanni ne wanda sun ka shahi kowace sallah, duk shekara ana gabatar da ita, kamar sharu, doro, duk dai da sauransu, wasanni na nishaɗi haka.
Idan mun ka fara da shi sharu, ya ake yin sharu?
Sharu muna ɗaga hannu haka a daka mutum sanda. Yawwa.
To ita wannan al'ada ta sharu, kamar ya ina ta samu asali?
Yawwa. To asalinta dai tun ga mutanenmu ne Zamfara, duk dai mu ne kasan ba wannan Hillani ne, wasanninmu ne namu na Hillani.
To yawanci akan ce idan a wannan sharu akan yi shi ne idan kila namiji ya kai lokacin da zai yi aure, to za a ce kila tsakanin wani saurayi da wani saurayi a yi domin kashewa ga mace. Ya gaskiya abun?
Wannan to duk dai ana yi ne cikin wasanni mai gida, ba wai wani abu ba ne wanda za a ce mana tashi hankali ko faɗa ko fitina, gashi wasanni.
Idan ma wasa ce.
Yawwa.
Akwai waɗanda ke cewa wasa ce wadda akan yi a lokacin da kila matashi ka son wani wangana su, sai a ce a yi sharu tsakanin su, wanda ya ɗauke sanda to kamar shi ya zama zakara, shi za a ba macen.
To mu dai muna da wasanni ne, malam.
To baya ga sharu sai kuma wace wasa aka yi nan wurin?
Ana doro.
Miya doro shi?
Shi doro wasanni ne na tsumomi za mu sa a kafa muna ɗaga muna ta wasanni dai wa junanmu ba wai.
Tsuma bulala cewa gano wani bulala ko kuma ƙarhe ne ko kuma mi aga bulalat?
Kebur ne muke wasa da shi.
To ko akwai wani magani da kuka sha kafin ku yi ita wannan wasan?
Saboda dai ta wasanni ta zama al'ada, akwai mai ɗan shaye-shayen shi, akwai kuma wanda baya ruwa ne, shi dai wasa ce kawai a yi a tashi.
Ma'ana irin abun da ake sha domin kare lahiyar jiki ga tambo ko wani abu haka.
Duk wasu na sha kuma wasu na iya ƙaryan halin su yi amfani da.
To daga nan sai kuma wace wasa?
To sai iya shi ne doron mun ka gabatar yanzu. Bayan sharu.
Yawa, to shi sharu kuma da mi aka yi ne?
Sharon da sanda ne, ai mun yi bayani akan sharu.
To akwai sharu, akwai shaɗi, sai kuma mi?
Mun yi bayanin doro kuma yanzu.
To sai mi kuma?
To shikenan, sai kare karen mu na sallah
mu. To ganin cewa wannan wuri kusan waɗannan abubuwa da ka faɗi kusan maza ke yin su. To kuma nan na ga ka abubuwa ne an haɗa maza da mata, matasa. To su mata akwai kalar wasu wasanni da suka yi koko su ma suka yi?
Su ma duk cikon umarni ne namu ne na al'adu na Hausa, suna zuwa ana wasanni ne duk gaba ɗaya. Barka da sallah ne ake ta gabatar.
To idan kun ka taru a wannan wuri, ya kuke ji?
Daɗi muka ji da ƙarfi.
Masha Allah. To muna godiya. To da farko za mu so ka fara gabatar da cikakken sunanka.
To suna na dai a yanzu dai Umar Banawa.
To ga ka na same ka a wannan hili. Me ka faru a wannan hili?
Wasa ce muka yi wadda duk shekara muna yin ta, wadda ake ce ma wasan sallah mai suna cewa doro.
To a wannan wuri da waɗanne kalar wasanni da waɗanne kala kuke yi?
To na farko dai Zamfara ana sharu, amma dai yanzu sun bar sharu. Mu dai Sulluɓa yanzu mu ne kawai ka tamu wasa yanzu mai suna doro.
Me a bambancin Zamfarawa da Sulluɓawa?
Zamfara yaran mu na.
Me aka nuhi da Zamfara?
Zamfara. To mu dai mu wanda muka tashi dai mun same su ana ce musu Zamfara, mu kuma ana ce musu Sulluɓa.
To akwai Zamfara, al'ummar Zamfara ga baki ɗaya.
Eh, zahiri.
Waɗanda sun ka haɗa da Hausawa, Fulani da wasu ƙananan ƙabilu a kusa da ke zane a Zamfara. To su waɗanda Zamfara da kaka magana, waɗanda irin kalar Zamfara ne?
Suna yanzu haka muna ma tare da su, in ba za a gabatar ma da wani daga cikin su sai a gabatar ma da shi.
Za ka gabatar da, to kai Basulluɓe ne.
Eh, ni Basulluɓe na sha.
Mi kalmar basu mi ma me yakan Basullube?
Basullube. A bai a fara amsa Basullube cewa ne ni kwar mu za a je mu ne Sulluɓa kawai. Ban sami da ma'ana abin da gani ba.
To ga ku a wurin wannan wasa, ya kuke ji a lokacin da kun ka zo a wannan hili wurin wannan wasa?
Wannan wurin muna cike da farin cikin zuwa wannan lokaci. Muna fata har matsuwa muka yi irin a ce sallah ta kan kama mun taro ne gabatar da wannan wasa. Insha Allah.
To kala wasa nawa kuka yi a wannan wuri?
Doro kawai muka yi a yanzu nan dai.
Doro, ya ake yin doro?
Doro ana yin shi ne ana sa waya ne na kebur haka a kafa, wancan ya sawo su gami a ci gaba da wasan, wanga ya doki wannan, wanga ya doki wannan.
To ko akwai wata lada da ake azawa ga wanda ya jimriya a wurin?
A kawai dai ana yan game dai nan dai wasa ne kawai dai aka yi, babu wani lada wanda aka yi wanda cewa za a gabatar ma wannan wani abu, kawai dai wasa ce dai kawai ake gabatarwa.
To ya kaka ji idan an taru a wannan wuri?
A wallahi alhamdulillah ina cike da farin cikin haɗuwan mu haka, ina jin daɗi ba kaɗan ba.
To masha Allah, muna godiya.
Insha Allah.
Muna godiya. To da farko ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Muhammadu Bello.
To ga ku kuna ɗaya daga cikin manyan da na isko a wannan wuri. Me ka faruwa a wannan wuri?
To wannan wuri ne al'ada ce a duk shekara wanda idan an ce ma sallah ta yi, tun da ƙarama har babba ana taruwa nan ne, kowa ya nuna farin cikin shi, ana bukukuwa na al'adun Fulani Sulluɓawa.
To waɗanda suka gabace ka sun bayyana man ire-iren wasannin da ake yi a wannan wuri. Kuma duk waɗanda zo kamar da ka faɗa cewa Hilani ne. Kamar duk a Zamfara ko a Gusau nan wurin ɗaya ake wannan wasa ko kuma ya?
Eh, a garin Gusau dai a nan ɗaya ne ake yi, sannan akwai wasu local government waɗanda a cikin jihar Zamfara waɗanda kowa yana yin nashi.
To in na fahimce ka, duk bahillacin da annan ne 'yan cikin 'yan ƙaramin hukumar mulkin Gusau ne.
'Yan ƙaramin hukumar mulkin Gusau ne gaba ɗaya.
To a cikin garin Gusau kuke ko kuma kukan taso ne daga ƙauye irin rugogin da a gehen Gusau ku zo nan wurin?
Eh, wurare ne waɗanda an rugogi da ward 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 wanda cikin fuskanci da cikin garin Gusau.
Ga yanzu marece ya yi. To kukan zo a ƙasa ne ko kuma ta motoci kuka zo?
Wasu na zuwa ƙasa, wasu na hawan abun hawa mashina haka, wasu kuma na hawan motoci wanda yake ce wurin yana da nisa sai su hawa motoci sai su zo nan wurin.
A jihar Zamfara akwai matsalar tsaro. Ya abun ya taɓa ku?
Ito gaskiya ya duk wanda har gani nan ne hankuri ya kai. Matsalar tsaro ta addabe ko ina. Illa dai kawai ana hankuri ne kuma muna ci gaba da addu'a Allah shi kawo mana zaman lafiya.
Wasu na ganin cewa dukkanin wanda a bahillace yana da hannu a wannan matsalar. Ya za ka wayan ma masu kallon mu da kansu cewa ba dukkanin Hillani suke da hannu a cikin wannan matsalar ba?
Ai abu ne wanda duk wanda a zaune ko kuma yake bin social media ya ga abubuwan da ke faruwa. Yau idan an ka ce harkar tsaro ko kuma an kama wasu waɗanda suke da laihi akan harkar rashin tsaro ko kuma satar kidnapping ko kuma satar shanu, za ka samu akwai Bafulatani, akwai Inyamiri, akwai kowace irin kabila. So zancen a ce Hillani ɗaya suke da sa hannu ga wannan al'amari, to wannan babu adalci ga wannan magana.
A duk ranar da kun ka zo a wannan wuri, ya kuka jin rayukanku?
Muna cike da farin ciki da nishaɗi da jin daɗi.
Masha Allah. To kusan na ga kusan maza ka wannan wasanni, amma har da mata. Su mata me kawo su?
Abin da kawo mata, wasu suna rakko mazajensu na aure su zo domin su nuna farin cikinsu gaban mazajensu.
Akwai mutane waɗanda wasu su ba Hillani ba, kamar in mun diba can ne, waɗanda ka zuwa kallon ku in kuna wannan wasa. Ya kuka ji?
Muna jin daɗi saboda abun na burge su, shi abun da kawo su. Kuma wasu da haka gani kawai ba Fulani ba ne, to ruwa biyu ne, kila mahaifiyar shi ko kakannin su Fulani ne, to abun da yana jin shi a ran shi, yana jin shauƙi ne zo shi ya kalle yan uwan shi.
Masha Allah, muna godiya.
Masha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.